Ai hannu ya faɗa nake gaya ma. Zare ɗaya mana.
A'a, ni ai ba na shan sigari.
Kai haba. Ashe kai ƙaramin yaro ne.
To shekara ta fa 18 da wata 6 fa.
Ai duk ba a nan take ba. Babu wanda zai ga girman ka idan ba ka shan sigari.
In na sha yanzu me zan ji?
Ai ni ba zan gaya ma menene a cikin ta ba. Har sai ka kunna ka sha da kanka. Idan ka sha sai ka gode min. Ai duk abin da kake so ka koya a rayuwar nan, idan har kana shan sigari sai ya fi maka sauƙin koya.
Allah.
Ai shi yasa zaka ga ko turanci ne na 'yan sigari zaka ga nasu daban yake. Baka ga 'yan American film ba idan suna yin turancin nan nasu suna film komai
Ka san kuwa mun kusan fara lectures fa.
To dan Allah ka kunna ɗaya ka ja. Kai da kanka zaka bani labari.
Ka san akwai wani abokinmu tun yana secondary school yake sha.
Ai ya fi kuwa yau ne, shi kaɗai ya san daɗin da yake ji.
Wani dare.
To sa a baki. Ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ciki. Ja, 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 ja. Yanzu zan saka masu yaron mota ka ja mu. Ja!
Wai yanzu yaushe kuɗin su zai dawo hannun mu gabaki ɗaya ne?
Wannan ai abu ne mai sauƙi yayi.
To ai so nake na sani. Dan wallahi Allah Allah nake wannan matar ta bar gidan nan.
Barin gida ai ya zama mata dole ai. Tunda ai zama take na wucin gadi.
Kai. Zama da maki ba daɗi wallahi.
Wace ce makiyar taki? Ai ba na tunanin akwai wacce take so sama da ke a yanzu.
Bata sani ba ne. Ai kishiya kowace iri ce ba a bar so ba ce wallahi ko da aje tana goya ka a baya ne.
Allah ya yi miki wannan kishin naki.
Ai ni kuɗi kaɗai ke sassauta min kishina. Wallahi da ba dan kuɗaɗen masu yawa da suke cikin wannan zaman ba. Wallahi da na fasa murja kai ya kai su 10 yanzu. Shamsu.
Menene kuma?
Wai idan kana tare da ita, yanda kake ma haka ita ma kake mata?
Ha, to ya kike so a yi? So ake fata zama convinced cewa ana santa, ana ƙaunarta, ana kuma son zama tare da ita. Ana tausayinta.
Au, wato ƙura malejin soyayya kuke in kana tare da ita?
Daidai gwargwado dai, saboda ai shigo-shigo ba zurfi ne ake yi mata. Ke kin ga zan je gidan Baba Idi, kar ki bata min lokaci dan Allah.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. A'a.
Zo nan. A wai. Ba ki zo ba?
Me tai, me tai, me tai?
Wai kin ga barnar da yarinyar nan tan ba za ki zo ba dan mamaki miki kuma
Me ta miki tukunna, ga min me ta miki.
Wai yarinyar nan fa wai hair cream ina fa ta ɗauka ta dan malmala shi a toilet, babu inda bata bata ba da shi fi sabilillahi. Ki zo nan.
Sai ki gaya mata hair cream ne ba sabulu ba. Simple. Ba za ki kara ba ko? Eh?
Eh.
Kin gani?
Ke fa ke goya ma yarinyar nan baya gaskiya a cikin gidan nan. Ni dan Allah ki bani ita dan hukunta ta.
A'a to shikenan. Hukuncin da zaki mata to yi a kaina. Shikenan.
Ke sai dai waya wuta wallahi.
Yanzu ya na ga kin ɓata rai.
Ba ɓata rai ne ba.
Alwai.
Kamal ai ya tafi Legas kai wayansu kaya.
Ok. Amma ka san ya kamata a ce zuwa yanzu ya yaye ni? Sabida Kullum mukan shiga gari. Yau kusan wata kenan ina koyon motar nan. Sai ya bani mota mu shiga gari. Amma kuma har yanzu ya ƙi yaye ni.
To ai baka gama iya mota ba, tunda baka haɗu da ni ba. Saboda akwai sababbin dabaru da ya kamata a ce ka san su.
Yanzu kana koya min shi kenan za a yaye ni.
Sai kai ba je.
Abba, Akwai abin da kake so a siya maka?
Hello? A'a.
A'a, ka tuna ne.
Babu.
Akwai wani abin da ka taɓa cewa abban ku ya siya maka bai siya maka ba.
Yes.
Yawwa, to yau za a siya maka.
Allah, uncle.
Kwarai da gaske. Ai kai mai sunan Abba ne. Dole duk abin da kake so zan yi maka.
Na gode, uncle.
So nake ma ka ɗan ƙara girma sai in saya maka mota.
Ka ce ma ya yi haidar ne?
Shi zai rinka hawa ɗaya daga cikin motan baban ku.
Amma uncle, kana son mu da yawa.
Dole in so ku ai. ‘'Ya'yana ne ku, ba ni da wanda ya fi ku.